Yanzu yanzu nan Ayatollah Ali Al-Khamenei ya maida wa da ƙasar America mummunan martani wanda ya kamata su san da cewa fa shi fa ba tsoron su yake ji ba. Domin cikin bidiyon nan ya bayyana faduwar ƙasar America da kuma ta Israel ƙarara, inda ya ƙara yabawa ko kuma ce muku ya taya 'yan ƙasar Iran murna da nasarar da suka yi akan wannan yaƙin da ke faruwa tsakanin Israel da Iran. Sai dai fa cikin bayanan nasa ya ƙara da cewa bayan ya yaba ƙasar Iran din, ya ƙara da cewa ga waɗannan azzaluman shugabannin da suke ta cece kuce, su ce wannan su ce wannan, waɗanda muka hamɓarar da su, wanda daga bisani ita kuma ƙasa Amerika kawai ta shiga yaƙin kai tsaye, saɓanin ta rasa damar da za ta yi na shiga tsakani, wanda hakan zai iya jawo rugujewar daular su ta zalunci. Su jihar Isra'il ɗin kenan. Shine fa daga baya kawai shine ƙasar Amerika kawai ta tsunduma cikin yaƙin kai tsaye, ba dan kuma ba sai dan ta ceci ƙasar Isra'il daga rugujewa ga baki ɗaya. A ƙarshe ya ce duk da sun yi haka fa babu wata riba da suka samu. Kun ga kenan ƙarara ya nuna faɗuwar ƙasar Isra'il, sannan kuma ya yaba 'yan ƙasarsa domin ya taya su murna. To amma fa ya gama bayanansa ban ji yayi maganar da shi Donald Trump je ya fito ya faɗa ba na cewar nan da sati guda za su tattauna da ƙasar Iran akan diflomasiyar haɗa wannan makamashin nukiliya ɗin. Haka na nufin kenan Donald Trump surutan banzan sa yake shi shi kaɗai ko kuma yaya? Daga majiya mai ƙarfi kuma an ce shi shugaban Israel ɗin ya nuna ba shi ma ba zai daba akan cewar fa ƙasar Iran saboda ta ce za ta ci gaba da haɗa makamashin nukiliya babu gudu babu ja da baya. Inda bayanan ya fito ne daga bakin ministan harkokin waje na ƙasar Iran a yadda aka faɗa. Ta nan ɓangaren ku 'yan ƙasar Iran ne suke zanga-zanga akan su fa basu yadda ba sai an nuna musu shugabansu. Saboda haka wannan yasa gashi nan haɗa ga hotunan sa ma suke yi. Domin idan ba ku manta ba, tun kusan yau kwana 4 kenan bai ƙara magana ba, sannan bai ƙara bayyana fuskarsa ba. Kuma yana cikin ƙasar, saboda haka yasa suke ta damuwa biyo bayan irin rahotanni da ake na yaɗawa na cewar an cutar da shi. Ma'ana wani rahoto da ita State Israel ɗin ta fitar na cewar fa ta samu ta farmaki shi shugaban na koli na ƙasar Iran kenan. To halin yanzu dai ya fito ya yi bayani dalla dalla yawa ƙasar Iran, sannan kuma bai magana akan magana da Donald Trump ya faɗa na cewa za a tattauna nan da sati guda da ƙasar Iran ba. Shin me kuke tsammanin zai faru?